أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين وأئمة أربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin Suratul Araf, daidai aya 36, Allah maɗaukakin sarki kamar tambaya: faman azlamu, shin wane ne ya fi zalunci? Kama a ce, ai la ahadu azlamu, babu mutum ɗaya mafi zalunci mimman iftara, ga wanda ya yi ƙirƙire, alallahi, ga Allah, kaziban, ƙarya. Wanda ya wa Allah ƙarya ya fi kowa zalunci, saboda ƙarya da yawa Ubangiji. Na'am, bi ayati, ayoyinsa, ulaika, waɗannan, yanaluhum, yana samun su, nasibuhum, rabonsu, min alkitabi, na littafi, hatta idza ja'ahum, har lokacin da ya zo musu rusuluna, manzannin mu, yatawaffawnahum, za su karɓi rayuwarsu, su ne mala'iku. Qalu, za su ce, aina ma kuntum, ina kun ka zamo, ina kun ka zamo, tad'una, abin da kuke kira, min dunillahi, wani Allah, ina dodanni? Qalu, za su ce, dallu anna, sun ɓace gare mu. Wa shahidu, za su shaida, ala anfusihim, kawunan su, annahum, su ɗin nan, kanu, sun zama kafirina, kafiran bayi. Na'am.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار. كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار.
Na'am.
قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
Qala, zai ce, adkhulu, ku shiga, fi umami, wata al'umma, qad khalat, da ta wuce, min qablikum, gabanin ku, min aljinni, na aljanu, wal insi, da mutane, fin nar, a cikin wuta. Kullama dakhalat, ko ta shiga, ummatu, wata al'umma ta shiga, la'anat, za ta tsine ma ukhtaha, 'yar uwarta, hatta idza, na'am, tadaraku, lokacin da suka haɗu wuri ɗaya, fiha, gare ta, jami'an, gabaki ɗaya, qalat ukhrahum, ta ƙarshen za ta ce li'ulahum, na farkon, rabbana, Ubangijinmu, haula'i, waɗannan gasu, adalluna, su ne suka batar da mu, fa'atihim, ka zo musu, azaban di'fan, wani azaba linki bisa ga linki, minan nari, na wuta. Qala, sai Allah ya ce, likullin, kowane ku da su, di'fun, za a ƙara muku linki linki, walakin, sai dai ku, la ta'lamuna, ba ku sani ba. Na'am.
وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم
Dalilin kuntum, abin da kuka zama takasibuna, kuna aikata a bisa ga Ubangiji.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء، لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين.
Na'am, innal ladina, waɗannan da kazzabu, suka ƙaryata, bi ayatina, da ayoyinmu, wastakbaru, suka yi girman kai, anha, la tuftahu lahum abwabu samai, ba a taba buɗe musu kofofin sammai, wala yadkhuluna, ba za su shiga ba, jannata, aljanna, hatta yalija jamal, sai raƙumi zai iya shiga, fi sammil khiyat, a cikin ƙofar allura. In raƙumi na iya shiga ƙofar allura, za su iya shiga. Wa kazalika, haka ne, najzi, muna sa an kama mujrimina, mujriman bayi. Na'am.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
Lahum, gare su, min jahannama, jahannama, mihadu, akwai shimfiɗa na wuta, ana kiran shi mihad. Kamar yadda za a shimfiɗa ma yaro shimfiɗa ya kwanta, ita ma haka za a yi musu shimfiɗa na wuta. Wa min fawqihim, sama gare gawashi, akwai rufi na garwashin wuta. Wa kazalika, haka ne, najzi, muke sa an kama zalimi da azzalimai. Allah ya kare mu da zalunci.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Wallazina, waɗannan da amanu, suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi kyakkyawan ayyuka na salihai, la nukallifu nafsan, ba ma kallafa ma rayuwa, illa wus'aha, sai gwargwadon iko da. Ulaika, waɗannan, ashabul janna, su ne ‘yan aljanna, fiha, gare ta, khaliduna, abin kaddara ma dawama a ciki. Na'am.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار.
Na'am.
وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Wa naza'ana, mun cire, ma fi suduri, abin da yake zukatansu, min gillin, mummunan kuduri. Ka sa akwai kulli nan za mu tunani da cewa Allah ya sa wani ya ci amana ta, Allah ya mai abu kaza, to ya an je aljanna gaba ɗaya za a cire su. Shi ne sayyidina Rasulullahi yake cewa ranar tashi alkiyama wani zai yi dariyar wani, ka kashe mutum da kafiri ne ya kashe musulmi, da ya kashe musulmi shi kuma sai ya musulunta daɗa, sai sun ka haɗu, sai ga su ana ta dariya, kai ka kawo ni aljanna, kai ba ka kawo ni aljanna. Wannan za a cire mana shi mummunan kuduri, shi ne yake kai ka kawo ni aljanna, kai ka gani sai ya ta dariya, kai ka kawo ni aljanna. Ai da abubuwa kenan, kuduri kenan, Allah ya cire mana. Kullum mu yi ta ƙoƙari Allah ya gyara mana zukata. Shehu Abdullahi wajen zukata yana cewa, ya man tamanna jihadal kafirin gazu bi nafsika al'ana kal kuffari lil tuhami. Ya kai mai son ya je jihadin kafirai, kana da kafira cikin zukatan, cikin kanka, ka tsaya ka yi jihadin ta mana. In muka yi jihadin nafsu, aujabu fil jihadi, ita ce ta fi zama cikin wajibi a cikin jihadi. Da haka mu yi ƙoƙari mu yi jihadi ga rayuwarmu. Tajri, tana gudana, min tahtihim, ƙarƙashin su, anhar, a ƙoramu. Wa qalu, za su ce, alhamdulillah, godiya tabbata ga Allah, allazi hadana, wanda ya shirya da mu, li hadha, dalilin wannan. Wa ma kunna, ba mu zama wala linahtadiya, mu shiryu, laula an hadana Allah, banda Allah ya shirya da mu. Laqad ja'at rusul, manzannin Na Ubangiji mu bil haqqi, da gaskiya. Wa nudu, za a kira su, a cikin janna, wannan aljanna ku ɗin nan kun ji daɗi, uristumuha, an gadar da ku aljanna, bima kuntum, amma abinda kuka zama ta amalu da kuna aikata dalilin aikin ku. Allah ya sa mu yi kyakkyawan aiki wanda zai shigar da mu aljanna. Duk da dai an ce cikin ayyuka ma shay'un, babu wani abu cikin fi amali ka bi kamar son manzon Allah. Yasa a yi ta ƙauna annabi, a yi ta yawan salati ga annabi, a yi ta yawan alheri, yawan sadaka, yawan alheri yana kawo mu mutum ya samu 'ya'ya masu albarka. Wani mutum ne duk 'ya'ya ne suka zama masana fiqh, Allah ya hore musu ƙwaƙwalwa. Ana tambayar ka, kai menene haka? Yake cewa ni talla alewa nake, amma duk inda nake da isko makaranta ana darasi ana karatu, sai in yi kyauta ga malamai. Dalilin wannan abun Allah ya sa yaya na suka samu. Wallahi mu shuka alheri. Duk abin da za ka shuka bai kai alheri. Ka shuka alheri, za ka girbe alheri duk inda ka. Allah ya sa mu aikata alheri. To nan za a kira dada sirrin ayan kenan, na suran kenan, mu je.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين.
ونادى أصحاب الجنة، ‘yan aljanna sun kira ashaban nari, yan wuta, an kan wajadana, mu mun samu, ma wa'adana rabbuna haqqa, abin da ubangijin mu ya mana alƙawari haqqaqahu haqqa. Fa hal wajadtum, kun samu, ma wa'ada rabbukum, abin da ubangijin ku ya muku alƙawari, haqqa, haƙiƙanin haƙiƙani? Qalu, za su ce na'am. Fa azana mu'azzin, mai kira zai yi kira, bainahum, tsakanin su, Allah ala la tsino Allah ta tabbata ala zalimi daga zalimai. Na'am.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم في الآخرة خاسرون.
Allazina, waɗannan da yasuduna, suke taushewa sabilillah, hanyar Allah, wa yabguna, suna neman mata wajen karkata, wa hum su fil akhirati, lahira, kafiruna, kafurai ne masu neman karkatar da hanyoyin Ubangiji zuwa ga hanyoyin rayuwarsu. Na'am.
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
Na'am, to ana nan wa bainahuma, tsakanin su, na'am, hijabu, akwai wani tsari ana kiran shi hijab. Shi yasa in mace ta sa wannan abin sai ake wannan ta sa hijabi, to shi ake kira hijabu. Wa ala arafi, waɗansu ke tozon araf, rijalun, wasu mazaje ne, ya arifuna, suna gane kullum kowane musulma wanda da kurorinsa da alamarsu, sai su ga wani ga yanan da aljanna su yasa. Wana dawa sahabar janna, ya kira yan aljanna an salamun alaikum, aminci Allah ya tabbata gare ku. Suna cewa sannun ku kan kun ji daɗi, amma Allah ya ce lam yadkhuluha, ba su shige ta ba, amma suna tsammani, wa hum su ya tabbata suna tsammanin shiga aljanna.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Na'am, to ana nan a wani za su rafa absaruhum, yayin da aka juyar da idonsu tilqa a daidai da ashaban nari, yan wuta, qalu, za su ce rabbana, Ubangijinmu, la taj'alna, kada ka sanya mu, ma alqawmi, tare da jama'a zalimi na zalimai. Allah kada ka yi mana wannan abubuwa. Wanada.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم
Insu qalu, za su ce ma agana, bai wadatar ba, an kuma gare ku jam'ukum, taron ku, ma kuntum da abin da kuka zama takabbarun, kuna girman kai.
أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
A haula'i, waɗannan, allazina aqsamtum, kun karantsi, la yanaluhum lahu, Allahu ba zai samar da su ba, bi rahamatin, da wata rahama, udkhulul janna, kai ku shiga aljanna. Haka za a ce musu, ku shiga aljanna, la khawfun alaikum, ba tsoro gare ku, wala antum tahzanuna, ba ku da bakin ciki. Sai a ce Rasulullahi, a cikin wani littafi wanda shi Abdullahi wanda ya waye ya ce ana cikin haka sai yan masu Ahlul kitabi za a zo su ci waɗancan ba, a ce musulmi ne amma aikin su bai kai a sa su aljanna ba. Sai su yi dariyarsu. Sai Jibrilu sai ya sa ya zo gun manzon Allah, sai ya fashe da kuka. Sai annabi ya ce min, ya ce mutane ne, mutanen ka ne ane musu izini. Sai annabi ya zo ya tashi ya gun zaki, sai ya ce Allah a ce a je a auna man kana misqala zarrati min imani, a auna duk wanda yake da ƙwayar zarra na imani, a ɗauko shi a kawo shi aljanna. Da haka wannan ceto na Annabi Muhammadu shi yasa shi manzon Allah rahama ne ga al'umma gabaki ɗaya. Shine tuluhu rahmatun minna shafa'atun kada lana mun kuma ala sha'anun naqas qad wa ban wa bari'u min al-afat. Shi manzon Allah tuluhu, huduwan shi, rahmatun minna, rahama ne gare mu. Shafa'atu, ceton annabi, badana na ya bayyana gare mu mun ga qabla halki, kafin halitta kuma ne gaba ɗaya. Da haka mutum ya sa ran shi annabi zai cece shi, kai ta ƙoƙari. Za a ga ana magana wa mata kawai shafa'atu shafi da ceton masu ceto, mala'iku za su ce kamar da ka san ko a duniya kowa ne mai ka ce ɗan wane ne minista kaza, sai ya ga yau kana minista ka cece 'ya'yanka daga talauci ko baka cece su ba? Ka cece wa iyayenka. Haka Allah zai baka ko a duniya yau aka baka minista, ka cece 'yan uwanka daga talauci. Uwa mahaifiya ko kai mata ko baka yi mata ba, ka cire ta talauci. Da an ce ne kuma mahaifiyar gwamna wani. Da haka sayyidina Rasulullahi ya ishe mu, ya ishe mu. Na Qur'ani hujja babba na muje.
ونادى
Alaikum wala ko wala antum tahzanuna, ba ku da bakin ciki. Wala da ashaban nari muje kaja je.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Na'am, wanada ashaban nari, da ashaban nari wanada sun kira, na'am, ashabul janna ya aljanna an qad afidu alaina, kudan an qad afidu alaina, kudan zubo mana min alma'i ruwa, aw mimma razaqakum Allah, ko abin da Allah ya azurta ku. Qalu, za su ce inna Allah, Ubangiji, haramahuma, ya haramta jin daɗin aljanna alal kafirin, akan kafirai. Haka
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Allazina, waɗannan da takazu suka riƙi dinahum addinin su lahawan wasa wa la'iban da wargi wa garrahum ya ruɗe su hayatud duniya rayuwar duniya. Fal yawma nansahum, wannan yinin za mu bar su mu manta da su. Wato mancewa ba irin na mutum ba, kaka ce ya yi ba nan samu irin yadda kai kake mance, a an bar su kama nasu kamar yadda aka mance liqa yawmin na haɗuwa da yinin su haza, kamar yadda suka mance za su haɗu da yinin su wannan. Wa ma kanu da abin da suka zamo bi ayatina ayoyinmu yajhaduna suna masu musu ga ayoyinmu. Na'am.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Wala qad ji'nahum, hakika mun zo musu bi kitabin da wani littafi fassalnahu wanda muka rarrabe shi ala ilmi akan ilmi hudan shirya wa rahmatan da wani rahama li qaumin yu'minuna ga jama'a masu imani.
هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوا من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Na'am, hal yanzuruna ba komai suke kallo ba illa tawilahu sai dai fasara yawma yati ya ranar da zai zo tawilu ya kula zai ce allazina waɗannan da nasu suka mance min qabla tun gabanin qad ja'a ya zo rusulun manzannin rabbina Ubangiji mu bil haqqi da gaskiya fa hal lana yanzu gare mu min shufa'a masu ceto fa yashfa'u lana su yi ceto gare mu aw nuraddu ko a mai da mu fa na amala mu yi aiki gairin lazi wani wannan kunna na muka zama na amal muna aikata. Al'asru sun hasara an musamman wato rayuwarsu wadalla ya ɓace hannu gare ma kanu ya fitaruna abin da suke kira ƙarya ya ɓace babu su, babu su. Na'am.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Na'am, inna rabbakum Allah, ubangijin ku Allah, allazi halaka samawati wanda halicci samai guda bakwai, wal arda da kasai guda bakwai, fi sittatil ayyam kwana shidda, summa stawa da hita ala al-arshi aka al-arshi wa laila yana rufe dare nahara yini ya ɗalubu kowane na neman wani hasisan da gaggawa, wa shamsa rana haka, wal qamara da wata haka Allah halicce su, wan nujuma da taurari, musakkarati abin gudewa bi amri da al'amarin sa ala lahul khalqu halitta na ga Allah duka baki ne wal amru al'amari tabarakallahu albarka ya tabbata ga Allah rabbul alamina ubangijin talikai. Na'am.
ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
Na wannan yake kira tabaraka rabbul amana bi bayi fada ilaina rahmatan bi samai rasulan baka shauqan lahu. Annabi Muhammad yake cewa tabaraka rabbul Ubangiji albarka ya tabbata da ya haɗe mu da kyautan manzan Allah. Albarka ya tabbata ga sayyidina Rasulullahi. Dan haka tabaraka tabaraka kamar a magana ce ta nema albarka. A ad'u ku riƙa kiran rabbakum ubangijin ku tadarruan kuna kankan da Allah muna nema abu kaza gare ka, Allah muna nema. Wa La yuhibbul mu'tadin, Allah ba su ma tsallake iyaka wajen addu'a, ko su ce cika baki ko da wani abu a kankantar da kanka wajen Ubangiji. Kuma duk abubuwan da muke gani, babban yaƙi addu'a. An je yaƙin Hunaini, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafirai suka taso, yana cewa sai ya fara ya maliki ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yana karanta a kafa bakwai, babu wanda ya iya ɗaukar makami. Iya ma ba sa iya yi, kafa ta gagara, komai ya yi, sai aka karya wannan yaƙi. Don haka kada mutum ya yi wasa da addu'o'i. Kun ga yanzu muna cikin lokaci Allah ya buɗe ƙofa, yi amfani da ƙofofi. Akwai addu'o'i wanda da mai ta ba da su, har yanzu muna ba da wanda akwai sallah wanda idan ka riƙa yin wannan sallah, yakan baka tabbas abin nan da kake nema kwana 3 za ka gan shi. Shi ne sallar da ake raka'a 10, raka'a 10 ne za ka yi Fatiha, sai karanta ƙul huwallahu 10 ta farko, da Fatiha ta biyu, ƙul huwallahu 20, sai ka sallama. Ƙul huwallahu ta uku, ƙul huwallahu 30, ta huɗu, ƙul huwallahu 40, ka sallama. Ƙul huwallahu ta huɗu, ta biyar 50, ta shida 60, ka sallama. Ta bakwai 70, ta takwas 80, ka sallama. Ta tara ƙul huwallahu 90, ta 10 100, sai ka sallama. Ka yi salatin Sayyidina Rasulullahi guda 100 ka kwanta. Amma cikin dare ake yi. In dai ka gwada, in gida kake so, ko aure kake so, ko wani abu, yadda ka san yan TV nan suna kawo mana abubuwa, haka za Allah zai nuna mana. Wannan ba shakka, ba shakka, ai ƙoƙari a riƙa yi. Muna da lokuta da yawa, idan za mu zo abubuwa, zan sanar muku abubuwa, ba ma son mu riƙa kawo muku abubuwan kuma su hana mu tsaya a karatu. Amma insha Allah za mu amfani juna akan wannan abubuwa da yawa. Kuma ko me a wani zai iya ganin wannan ta yi mai wahala, ya tashi da daddare ya nafila, ya karanta Ayatul Kursi, adadin a haruffan Ayatul Kursi. Ita Ayatul Kursi tana da harafi 170 cif. Idan ka yi nafila ka karanta Ayatul Kursi 170, gaya ma Allah, gaya ma Allah, ga baki ɗaya Allah zai baka nasara. Sayyidina Rasulullahi wata rana yana garin Madina, sai ce Allah, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi ma Makka addu'a kaza, bi kaza, bi kaza, bi kaza, cikin kaza, ya mata addu'ar nama, ya yi mata addu'ar ruwa. Shi ko Sayyidina Rasulullahi ya ce ni kuma zan yi ma Madina addu'a. Annabi ya yi ma fi muddiha wa sa'iha, ya yi ma Madina addu'a. Hawan kullu muslimin wa hawaha dabban kama dabatin namal. Don haka jama'a, kada mu saki, ba mu da wata mafita wadda ta kai addu'a, bale ma a ce tafi. Duk abin da ake jin tsoron mu da Najeriya, ba sojojin mu ake jin tsoro ba, ba wani shugabannin mu ake jin tsoro a Najeriya ba, addu'a mu ake jin tsoro. Aka yi mai addu'a, Allah ya dakatar da azabar nan ta wuta, ya kai shi aljanna. To ina kai a duniya ma? Wani ne ya wuce gun makabarta, sai karanta ƙul huwallahu, ka dibi Tanbihul Gafilin, sai ya wuce. Sai Allah ya ɗauki wannan ƙul huwallahu sai ya raba mutane makabarta. Da wani kullum ya yi mafarkin ɗan uwa ne abin ba kyau. Sai ranar sai yana mafarkin ɗan uwa ne kamar ya ciro shi ya kawo shi inda yake. Sai ke cewa na ga yau ka fuska ka tangaram ci. Wani ya zo ne ya karanta mana ƙul huwallahu uku, aka rarraba mana. Dalilin kafin na ƙul huwallahu Allah ya sa yanzu ka gani aljanna. Jama'a, shi yasa aka cewa laula ahya'u la halakatil amwat.
Ba dan da rayu ba da matattu sun halaka. Na hore ku jama'a ku riƙa roƙon Allah, shine Allah ya ce ku kira shi, shine ad'u rabbakum, kira Ubangijinku tadarru'an, ba neman izgilanci ko ƙarfi ba, ba dole ba, ba hufiyatan wai ɓoyewa ba, wai sai ka bayyana da ƙarfi ba. Allah ba ya son kuma a tsallake iyaka. Na'am, tsallake iyaka ɗin nan ya kasance na ɗin ka kai addu'a ta sharri, in kai addu'a sharri sai ta dawo, amma in kai addu'a alheri sai ta dawo. Da haka jama'a mu cika ƙasar mu da addu'a alheri, Allah ya ba mu alheri. Na'am.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Wala tufsidu, kada ku yi banna fil ardi a cikin ƙasa ba'da islahiha, bayan gyaranta. Wad'uhu, ku riƙa roƙon Allah, khawfan kuna jin tsoro, wa ɗama'an kuna kwaɗayin rahama Allah. Inna rahmatallahi, rahama Allah, qaribun tana wani kusa, minal muhsinina, daga masu kyakkyawan aiki, masu kyakkyawan mu'amala.
وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Na wa huwa allazi, shine wannan yursilu riyaha, wanda yake sako iskoki, bushran, bushara, bayna yadai, nan gabanin rahamati, rahamashi. Wato nan ana nuna bushara da wajen wa'azi ma ana so kana yin wa'azi kana bushara. Ka san har yanzu ba mu fara wannan wa'azi ba na busharori suna nan tafe. Akwai lokacin da za mu zauna busharorin za a yi ta yi. To idan Allah zai aiko rahamar shi sai ya aiko bushara. In za a yi ruwa shi ne za a ga aiko muku iska. Haka daga hikimar Ubangiji. A bainar yadai rahamati, nan gabanin rahama, hatta hadde idza aqallat, yayin da ta ɗauki ciki sahaban girgije ya ɗauki siƙalan ruwa mai nauyi, sukuna sai mu shayar da shi da baladin wani gari mayyitin da ya mutu. Fa anzalna bil ma'a, sai mu saukar da shi ruwa. Fa akhrajna bi, mun fitar min kulli dukkan samaratin ɗiyan itatuwa. Kazalika, haka ne nukhrijul mauta, muke fitar da matattu, la'allakum, ko ku, tazakkaruna, za ku tuna ni'imomin Ubangiji da ya muku. Na'am.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Wal baladu, gari da yawa mai tsarki, ya kharuju, yana fita, nabatuhu, tsiron sa, bi izni rabbihi, izinin mahaliccin shi Ubangiji. Wallazi khabasa, wanda ya muni, la yakhruju, ba ya fita, illa nakidan, sai da wahala. Kazalika, haka ne, nusarrifu al-ayati, muke juya da ayoyi, qaumin, ga wata jama'a, yashkuruna, masu godiya ga Ubangiji. Na'am.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
A laqad arsalna, mun aika Nuhu, ila qaumi, zuwa ga jama'arsa. Fa qala, ya ce, ya qaumi, jama'a, ubudullah, ku bauta ma Allah, ma lakum min ilahin, babu wani Ubangiji, ilahin, kaga an ce ilahin, wani Ubangiji ya zama an karanta shi da munakkar. Ka san akwai Allahu, akwai ilahi. A gairahu, waninsa, inni, kamar kace innani ne, akhafu, ni ina jin tsoro, alaikum, gare ku, azaba yawmin, azaba yini, azimin, mai girma. Haka Nuhu ya ce. Na'am.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
Na'am, qala al-mala'u, jama'a sun ce, min qaumihi, Lanaraka, muna ganin ka fi dalalin, cikin wani bata, mubinin, bayyane. Haka suka ce ma Nuhu.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Kana ya qawmi, jama'a, laysa bi dalalatun, ban da ɓata, walakin ni ɗin nan rasulun, wani manzo ne, min rabbil alamin, ubangijin talikai.
أبلغكم رسالة ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Uballighukum, ina isar muku risalati, manzanci manzancen rabbi, Ubangiji na, wa ansahu lakum, ina muku nasiha, wa a'lamu, na ya sani, min Allah, daga Allah, ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani ba, na sani. Na'am.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Na'am, awa ajibtum, kai mamaki, an ja'akum, ya zo muku, zikirin, wani wa'azi, min rabbikum, daga Ubangijinku, ala rajulin, akan wani namiji, minkum, gare ku, liyunzirakum, ya muku gargaɗi, ya muku gargaɗi. Wa shine wala tattaku, ku ji tsoron Allah, wa la'allakum turhamuna, kuma in kun haka za a yi muku rahama. Allah ya saka da alkhairi wanda ya kawo Allah ne ba manta da kowane bashi. Allah ya saka da alkhairi. Wa la'allakum tattaquna, saboda ku ji tsoron Allah. Shi jin tsoron Allah shine babban abin da ake nufi. Na'am.
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Na mai ashariya ne yake kira a ta zunna lainin so mata da ma hawa. Yace kana wa'azi kana cewa ne Allah ya tsine mai albarka, Allah ya tsine mai albarka, kuma kana kwaɗayin abin da ya tara, tsinanne ya ba to ya tsinuwa me kake kira? To ba ka san wanda kai faɗi ba, ba san wani irin waɗuwa kai. Kana Allah ya tsine ma wani albarka, amma kuma kana neman ka da riba ma hawa. Abin da ya taro kuma shi kake kira. Sai babu tsoron Allah akan abubuwa. Ya kamata mu kula. A ya gafilan falafau ka fil qurbi ya darabu ahama kamar abi mari da kayan rabu ajar da kalabu ka amal bi ma kunta taqra'u. Gashi nan dai a jarbuka ya wa nan da rabu ka annaka min bakatil manuni mubarra'u idza kasara al ar'az fi karawai. Yayin da ya karya maka kofai masifa na duniya ma sai ga ka zama wani. Da haka abin da za mu yi tsoron Allah, kuma jin tsoron Allah kiyaye haram shine tsoron Allah. Na'am. A fakazzabu, suka ƙaryata shi, fa anjayna, muka tsiratar da Nuhu, wallazina, da waɗannan da ma'ahu fil fulki, a cikin jirgi, wa aghraqna allazina, mun nutsar da waɗannan da kazzabu, suka ƙaryata, suka ƙaƙƙaryata, bi ayatina, ga ayoyin mu, innahum kanu, sun zama qauman amin, jama'a ne makafi. Ka gani waɗannan abin da ya faru a Nuhu kenan. Nuhu, hikimar Ubangiji, ya yi ta addu'a, ya yi ta kira, ya yi ta kiran jama'a shekara 950 yana kira, da ƙyar wani wurin aka ce samu shekara. Sai da ya rabbi la tazar, addu'a kenan, alal ardi min al-kafirina dayyara, sai Allah ya gama abubuwa. Wa in kana umuru la jasa ila fulki bil qawmi lamma naja wa inna nabiyya la jasa ila gariqil ila ma naja. Wata yarinya take kira, wata yarinya ce ta yi wani waƙa, sai shi Usman bin Affan, duk da Annabi Nuhu ya tsira ga kogo, lalle ya yi addu'a Allah ya tsira ta shi ko Annabi Muhammadu da ya hau kogon Hira yana rawa, sai Annabi Muhammadu sai ya kira shi, har ya ce, fa nadahu zaka ila ya Hira alayka nabi wa Muhammadu ya ce, kogon Hira, ka san ko abin da yake kanka? Akwai Abubakar Siddiqu, akwai Umaru Faruku. Sai aka ga kogon Hira duk girman shi sai nan. Jama'a, ku dutse ya natsu ga Annabi Muhammadu. Mu ya kamata mu yi biyayya? Idan doki ya ɗauki Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu ya ce, kai tsaya makanaka, tsaya na haye sallah. A Annabi ya gama sallah ta ya hau, ko iska bai iya ɗaukar gashin wannan doki saboda biyayya ga manzon Allah. Kuma haka ake so mu kasance. Adihu fa inna shamsa, ka bi Annabi Muhammad, fa inna shamsa, rana, fi dau'ihi jarat, wajen bin Annabi Muhammad ta gudu. Annabi ya kira rana ta dawo. Kai kuma har kai kana da wani jarumi wanda ba za ka ce ka bi shi ba ka bi Annabi Muhammad ba. Fa in tas'aluni an habibi wa sayyidi fada habibullahi ma gairu ma wa ba. In ba Annabi Muhammad ba, babu, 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 babu. Kawai ka aji wannan gidadanci, ka bi shugaba Annabi Muhammad. Komai naka na bihi faqata din fa huwa an-nabiyyu mad'aru fa Allah an dunya lima huwa akbar. Ka bi Annabi. Dan haka ka bi Qur'ani ka samu daidai. Ba inda za ka bi kuma Alqur'ani dole sai ka bi ta hanyar Annabi Muhammad, sannan sai ka bi malamai. Ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum. Dan haka jama'a mu yi ƙoƙari. Yanzu ma aje kissan Annabi Nuhu, inda dai ba mu dawo ba da kissoshi ba, za mu shiga wa ila adin, zuwa ga
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Wa ila adin, zuwa ga Adawa akhahum Hudan, dan uwansa Annabi Hudu. Qala ya qaumi, jama'a, ibudullah, ku bauta ma Allah, ma lakum min ilahin, ba ku da wani ubangiji gairuhu ba shi ba. Afala tattakuna, ku ji tsoron Allah, kun ji ɗaya.
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Na'am, qala al-mala'u, jama'a sun ce, allazina, waɗanda da kafaru, suka kafirce, min qaumi, ga jama'arsa, inna lanaraka, muna ganin ka, fi safahati, a cikin wauta, wa inna, lalle mu ɗin nan, lanazunnuka, muna zatonka, min al-kadhibina, cikin masu ƙarya. Wai suna zaton shi, abin da ya zato ne na kafirai, sai ta zaton su. Na'am, wal jununu. Na'am.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Qala ya qaumi, jama'a, laysa bi safahatun, ban da wauta, walakinni, sai dai ni ɗin nan, rasulun, wani manzo ne, min rabbil alamin, na ubangijin talikai.
أبلغكم رسالة ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Uballighukum, ina isar muku, risalati, manzance manzon rabbi, ubangiji na, wa ana lakum, gare ku, nasihun aminu, mai nasiha ne gare ku amintacci. Mu je.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Na'am, a ajibtum, kwai mamaki, an ja'akum, ya zo muku, zikirin, wani ambato, min rabbikum, daga ubangijin ku, ala rajulin, akan wani namiji, minku, liyanzirakum, ya muku gargaɗi. Wazkuru, ku tsaya ku yi tunani ko ku ambaci, ku tuna kuma, idh ja'alakum, yayin da Allah ya sanya ku, khulafa, a halifofi, min ba'di Nuhin, bayan Nuhu, zuwa ba min ba'di qaumi Nuh, bayan jama'an Nuhu. Fa zadakum, ya ƙara muku, fil khalqi, a cikin halitta, basdatan, faɗi. Shi yasa nan basdatan, abin da yake na yalwa, ana iya karanta shi. Ka shiga makama za ka je ana karantawa. Akwai abubuwan da ake kiransa tukutabu bisini wasadu. Na mai magana ya ji wajen karatun abin nan yake cewa ya wanda yake neman Na daidaitawa da gane cewa bainar saki ko kuma bainar dalil wa za'i da kai la tuku alfazu inna fi za'ati ne ka fasma'a istimal imrun lahu istiqalibiyya zamya wal mazalim wal islam wal zulm wal wal la'at gashi nan dai irin waɗannan. To irin waɗannan akwai su barkatai. Za ka yi rubuta da sin, za ka yi rubuta a haka. Wasu ku tuna ala ila ne mu Ubangiji la'allakum ko ku tuba ku samu babban rabo.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا، فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qalu, za su ce a ita na ka zo muna lina abu da mu bauta ma kuwa lina abu da Allah, mu bauta ma Allah wa da shi kadai, wa nazara mu ban ma kana abu da abin da yake bauta ma aba wa na uwayenmu. Fa atina, ka zo mana bi ma ta abin da kai mana alƙawari, in kunta, in ka zamo, min as-sadiqina, cikin masu gaskiya. Ka san su suna mamaki a ce Allah ɗaya ne. Wata rana an taɓa haɗuwa da masu ilimin da har masu cewa Allah duniya, masu kimiyya masu cewa komi shi yake, komi zamani kai. Malam ya zo ya ce a Allah ke, sai aka ta musanya, sai aka ce to a sa lokacin muƙabala. Malam ya nuna musu yadda abu shi kaɗai ne ya yalwace kanshi. Aka sa lokaci, aka ce jibi, aka taru da masu ilimin dahariya da masu ilimin da malam, aka haɗu, aka sa rana. Shi malam sai ya kwanta, gobe za a yi makabala. Sai ya mafarkin ya ga wani zaki ya fito cikin wani bishiya, ya ce ya ganye sai dai asalinta. Sai ya zo ya ce jama'a, yake cewa makabalar da za a yi gobe ko akwai gaskiya? Suka ce a ko ina da nasara kuwa. Sai almajiran yini sai gaya wani, sai ce eh, malami ne mafarki? Ya ce na mafarkin na ga bishiya da zaki ya fito ya ce ya gani. Sai malam ya ce, almajirin sai ya ce, malam ya ce wannan bishiyar kai ne, wannan zakin ni ne, wannan ganyen ƙarya ce. Da haka malam ya zama ka aka tashi aka je ina malam, an hau da ilimin kwaita a rubuce, ina malam? Sai ya ce ga wakilin malam, almajiri, kai dan ƙarami ce. Sai shi katon masanin kimiyya sai ya hau sama, sai yana tambaya ma awwalul adad, mene ne farkon ƙirga? Sai yake cewa menene ya za a yi a ce abu ɗaya ne ya yalwaci halittu? Sai mutum ya ce a ta'arifa da adada, ka san ƙirga? Ya ce na sani. Ya ce menene farkon ƙirga? Ya ce ɗaya. Ya ce to haka Allah yake. Kafin ɗaya ba? Ya ce ba. Bayan ɗaya ba akwai wanda ya san adadin ƙirga? Ya ce a. Ya ce haka Allah. To dai in dai Allah ne, ko dai yana ƙasa ko yana sama. Sai yake cewa ko yana gabas ko yana kudu. Sai yake ce mai ai Allah yana ko'ina. Sai ya ce to a bashi misali. Sai ya ce sai ya shiga gida ya ɗauko mai madara. Ya ce ka tabbatar da madarar sanu wannan akwai mai? Ya ce akwai. Ya ce ina wurin da mai yake? Ya ce babu. La tasbil makala. Ya ce haka haka Allah yake. Yake cewa to ko dai a ce huskar shi Allah kan shi haka ko haka ko haka. Ya ce ya shiga gida ya ce a ɗauko mai fitila. Aka ɗauko mai fitila. Sai ya ce ina hasken fitilar nan yake? Ya ce a ce to haka Allah yake ko ina Allah shi haske ne ba ya da kai. Sai ya ce to yau zumi Allah yake? Yake cewa kana so a gane abin da Allah yake ciki? Ya ce ka sauko daga mambari. Ya hau, ya sauko. Sai malam ya hau sama. Idan akwai iri na mai kaɗaita Allah bayan ƙasa, yana ƙasa, haka Allah zai ɗauke shi ya kai shi sama. In akwai irin ka kafiri yana sama, haka Allah zai ɗauko shi ya dawo.
Ya aka ce malam ya ci mutuncin sarki, a bi shi da duwatsu. To kaga irin waɗannan abubuwa shine Allah guda ne, mutum ya tabbatar da Allah guda ne, kuma la yahtassu bil makani, Allah yana ko ina. Ina jin a nan za mu nemi a tambayoyi. Akwai, muna da tambayoyi ko?
Eh, akwai tambayoyi.
Na'am.
Wani bawan Allah ne yake tambaya, bayan gaisuwa, Allah ya saka wa malam da alheri.
Na'am, amin.
Kuma suna yawan sauraron wannan tasha na yawa Standard, suna kuma fahimtar abubuwa ya shige musu duhu, Allah kuma ya saka da alheri.
Amin, amin.
Tambayan shi a nan ya ce, akramakallahu.
Na'am.
Yana iya zama a gida ya ja sallar tarawih shi da iyalan shi a maimakon ya zo masallaci?
Haka ya fi dacewa, ya yi tarawihi da shi da iyalai ne. Haka Rasulullahi ya riƙa yi, ya yi shi kadai ma in yayi yayi, amma saboda ƙarfafa al'umma shi yasa ake son a je tarawihi masallaci. Dan ka san kamar yanzu babban malami ya daina zuwa masallaci tarawihi, sai wasu yi koyi da shi. Daga nan wata rana za a daina yin tarawihi. Yana da kyau, in ba wani matsala, ya yi tarawihi cikin ɗaki ne ya fi lada. Na'am.
Sannan ya ce, akramakallahu, wai ya halatta irin 'yan boko ɗin nan masu rubuta gado a miƙa ma lauya?
Gado?
Eh, a miƙa ma lauya kamar wasiya, ya miƙa ma lauya ya ce bayan rasuwar shi wani a bashi abu kaza a kan wa'ancan ‘ya'yan shi. Ya halatta a musulunci?
A wasiya, ba a wasiyar gado, amma abin da ake yin wasiya ayyukan alheri. Kamar mutum ne yana da dukiya kamar miliyan 100, sai ya ce idan ya mutu a ɗibi miliyan 5 ko miliyan 10 a yi mai wani abu, to Allah ya saka da alheri, a yi mai wani abu. Wannan ana zartar da wannan wasiya. Amma wasiya ba ta wuce sulusi ba. In ta wuce sulusi, ɗaya bisa ga uku, to ba za a tabbatar da wannan wasiyar ba, sai an cire magada. Amma ba a wasiya ga cikin yaya ka ce ni ina da ɗa, in na mutu a bashi kaza. Allah ya gama wasiyar shi, ya gama rabawa. Na'am.
Sannan akwai masu
Ba a bashi, ba a yin wasiya ga wanda ake yanke gado. Amma kamar mutum yana da jikoki, yana yin musu wasiya, yana yin cewa waɗanda ba sa gado shi, jika na wane za a iya bashi abu kaza, ko da ya ce ko uwa ta ce ta rasu ko uba, za a iya mai wasiya, ka san bai gado. Amma wanda yake gado shi Allah ya raba gado, da haka ba maganar wasiya. Na'am.
Sannan akwai masu buƙatar addu'o'i.
To Allah masu
Akwai wata kuma tana fama da ciwon ƙafa.
Allah ya ba ta lafiya.
Ta ce don Allah a sa ta a cikin addu'a.
Ya to.
Yawwa, Allah Ubangiji ya kawo mata sauƙin wannan ciwon ƙafa.
Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Alhamdulillah, kuma na ƙara godiya musamman ga waɗanda suke a tsaye dare da rana kula da wannan masallaci. Akwai godiya da muke son mutane su ƙara yi mana a wannan kafa mai albarka yawa, musamman ma irin su kuma da su Alhaji mai karɓar sauƙi da yanzu an jima an ce za a yi, shi ma ya kamata ya ja ma 'yan kasuwa, ya ƙara faɗakarwa, tunda kun san kowa ta hanyar shi. In malami ya yi wa'azi ta kaza, to ana so su shi ma 'yan kasuwa su ji babban ɗan kasuwa ya ce a yi sauƙi. Shi ma da mai kamfani ya ce da Allah a riƙa faɗakar da mutane. Insha Allah za mu saurari ku a wannan masallaci da yadda kuke ba wannan tasha muhimmanci, duk da mun ci, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Shi mai wannan tashoshin shi ne Abubakar Dosara, babban ɗan jarida ne kuma mai ƙoƙari sosai akan tafiyar da harkoki. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna godiya a wannan tasha da suke mana ƙoƙari a wannan aiki. Kuma Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Su Malam Mustapha ga yanan kullum Tsaye akwai waɗanda suka ɗan riƙa aiko mana sadakoki. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Akwai waɗanda kullum yanzu suna birge ni, goron da suke kawo, kada su ga kamar wani abu, alheri bai da kai. Ina jin daɗin wannan alheri. An naka yi musu addu'a, Allah kada ya gajiyar da su.
Amin.
Duk da ya maka alheri, kun ga yanzu yana iya yiwuwa duka ibada da suka yi, kila ka wannan goron Allah zai ce ya karɓa, ku shiga aljanna. Zai iya cewa shi ya karɓa, ɗanka ya zama gwamna. Duk wannan abubuwan da muke yi, dole muna ganin mujaddadi Shehu Usman ya gama littafin ya ce, Allahumma waffaqana bi ittiba'i sunnati nabiyyika wa bi jahi indaka. Allah ka yi mana muwafaqa. Kullum kada ka ce, a'a, ni wani iri ne, babu wani abu. Yanzu yau kun taɓa ji an leko an ce wanda tafsirin da muke an karɓa? Liyal wailatu in nafa'at wasati wa laysa siwaya li illa qawafi. Jikan manzon Allah Aliyu Zainul Abidina, wanda har annabi ya ce, in kun ga ya aljanna ana yawo da jiragen sama ana cewa wane ne annabi? Annabi ne wannan ko waye? A ce Aliyu Zainul Abidina ne. Shi ne wannan waƙa ya ce, liyal wailatu, halaka ya tabbata gare ni, in nafa'at, wani wuri ya ce wasati, in wasiya na ta amfani gairi, wa laysa li illa qawafi, banda komi sai waƙa, sai kafiya. Da haka a ta taimaka min da du'a'i, a ni ma ina roƙon Allah, kada ku ce cikin ku nan, cikin ku nan, duk da na ce nan nan, amma kun san fasa da yawa kun yi. Allah ta'ala albarka kuma muna yi tawassuli, Allah ya biya bukatun mu gabaki ɗaya. Allah ya saka muku da alheri. Waɗanda suka haddasa, suka fara wannan masallaci na Gidan Kifi mai albarka, Allah ya saka musu da alheri. Wannan anguwa ta Tudun Wada, Allah ya ƙara mata albarka. Allah, inda muke tafiya a ƙasashen waje, mu riƙa ganin ana hawa da 50, 30, Allah ya sa da ƙarfinmu da hankalinmu mu ga wannan anguwar an dasa, mu riƙa ganin ana hawa hawa 70, 80. Ga su Alhaji mai faɗi, Allah ya sa shi ma ya fara yi mana a ga ya hawa ya 50 a ci ga nan. Allah ya karɓi wannan addu'a mu gaba ɗaya. Ga su Malam Ibrahim zai mana addu'a, Allah ya karɓa, Allah ya saka da alkhairi. Kada ku manta akwai su Mariya, kullum sai sun aiko sadaka. Akwai mai kawo mana goro, su Malam Aliyu, su Hajiya ko sai wannan kuma Allah ya saka da alkhairi.
Talatu, akwai
Ga shugaban yan bagi Malam Aliyu, Allah ya saka da alkhairi, bai mance ba. Duk yadda zai sai ya kawo goron nan. Allah ya saka muku da alkhairi. Ga Alaramma, Allah ya saka muku kowa da alkhairi. Muna godiya, muna ganin fuskoki daban-daban nesa da kusa. Allah ya mai da kowa lafiya. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya ji kan malaman mu da uwayen mu, kakannin mu. Da rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.